Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Mu Tattauna, inda za mu tattauna muhimman batutuwa da na jibinci wannan jiha da ma ƙasa baki ɗaya. A yau dai a cikin shirin namu mai albarka muna ɗauke da bakuncin wato darakta a hukumar wayar da kai ta ƙasa da ke Abuja, inda za mu tattauna muhimman batutuwan da na jibinci wato gangamin wayar da kan da hukumar ta tsara ga al'umma kan manufofi da kuma tsare-tsaren gwamnati. Ranka daɗe, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu mai albarka.
Assalamu alaikum.
To yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu tsunduma a cikin shirin namu mai albarka. Daɗe, lura da cewar wannan hukuma taku mai albarka ta ƙaddamar da shi wannan gangamin wayar da kan al'umma a faɗin ƙasar nan dangane da shirarwa da kuma tsare-tsare na ita gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. Za mu so mu ji wane tsare-tsare ne ko shirarwa za a mai da hankali wajen wayar da kan al'umma da kuma fahimtar da su.
Jama'a al'ummar jihar Zamfara, assalamu alaikum. Kamar yadda ka faɗa, ni ina wakiltan Director General na hukumar wayar da kai ne ta ƙasa, Malam Larry Isa Onilu, kuma ni darakta ne na ɓangaren sauye-sauye da faɗaɗa ayyuka. Muna wannan gangami na wayar da kai jama'a na ƙasa duka dangane da abubuwa guda biyar. Taken da muka fito da shi kenan, saboda kamar yadda muka sani, aikin hukumar wayar da kai ta ƙasa ita ne ta isar da bayanai na ayyukan gwamnati ga jama'a. To shi yasa shi Director General namu mai hazaka da hikima an fito da wannan tsare-tsare saboda a je ko'ina, jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja da ƙananan hukumomi 774. Kuma yadda na faɗa maka, wannan gangamin da muke yi ya ƙunshi abubuwa guda biyar. Na farko, ya ƙunshi manufofin gwamnati, shirye-shirye da ayyukanta. Na farko kenan. Na biyu shine sabon tsari na ɗabi'u, domin lura makarantun secondary da gaba da secondary suna yin abubuwan da bai dace ba ga da ɗabi'un da aka san mu da shi ranar yaye ɗalibai. To shi ma wannan yana ciki domin mu nuna ma iyaye da makarantu, duk za mu ziyarci makarantu a fadakar da su, a nuna masu cewa ya kamata mu yi abin da an san mu da shi, ɗa'a, mu zama masu kishin ƙasa. Za ka ga matasa in an ce lokacin yaye ɗalibai har tsirara suke yi. Waɗansu suna yanka kansu, a sha giya, a sha taba, a ranar ma ba a kwana. To mun fito da wannan ne saboda mu nuna ma ɗalibai da iyaye da kuma jama'a su san illolin wannan abun. Dan akwai na ukun shi shine rigakafin ambaliyar ruwa. In mun lura akwai ambaliyar ruwa da ya faru a jihohi da dama kamar su Niger, Kogi da sauransu, Bayelsa ɗin nan. Shi ne mun ga ya kamata a fito a faɗa wa mutane mu yi rigakafin wannan ambaliya na ruwa. Me rigakafin? A daina toshe magudanar ruwa, a daina zubar da shara a magudanar ruwa. Saboda mene? Akwai bayanai wanda hukumar NiMet tana bayarwa, shawarwari, mu riƙa amfani da shi. Domin mun amfani da shi, inda aka faɗa wannan abin zai faru, mu yi sauri mu amfani da wannan shawara, mu bar wurin ko mu kare kanmu. Muna ƙoƙari mu yi wannan gangami a nuna wa mutane dasan itatuwa ma yana da amfani, musamman arewa. Sai na huɗun shi, yana ƙoƙari ne mu ƙarfafa 'yan Najeriya mu riƙe ɗabi'u masu kyau, mu zama masu kishin ƙasa, masu haɗin kai, masu zaman salama. Kuma muna da alamu na ƙasa, mu riƙa mutunta su, kamar sabon taken Najeriya da tutar Najeriya. Ya kamata mu riƙa mutunta su da kuɗin da muke da su.
Duka ya kamata mu mutunta su da katin ɗan ƙasa da sauransu. Na ƙarshen kuma yana wannan gangamin ya ƙunshi muna so mu fahimtar da jama'a ma'anar tsaro domin cimma ingantaccen tsaro a al'ummominmu. Mun lura sojojinmu suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, amma sau da dama za ka ga al'umma suna kushe musu. In ka lura waɗansu ƙasashe, duk inda aka ga soja da kayan kaki, akan tsaya ne ana tafa masa. Ka ga sadaukar da rai ne, zai bar iyalansa, dare ko rana yana ƙoƙarin kare ƙasa. A wannan shiri gangamin da muke shi, muna ƙoƙarin mu fitar mu faɗa ma jama'a ƙoƙarin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana yi ya tabbatar an magance matsalar tsaro ɗin nan. Ya sayi na'urori wanda muna kiransu drones saboda ya taimaka ma sojoji wajen gane inda mutanen nan suke ɓoye, kuma horaswa da kuma jirage na sama. To wannan take-taken shi ya sa muka fito da gangamin nan a duk ƙasar nan ana yin shi. Za mu ci gaba da shirya tarika na tattaunawa saboda wannan shirye-shirye gangamin da muke za mu kira jama'a, mutum kowa ya faɗi albarkacin bakinsa, a yi tambayoyi kai tsaye gani ga ka, jami'anmu suna nan za su ansa. Yanzu ƙananan hukumomi kamar na nan Zamfara sun riga sun fara aikinsu. Za mu je kasuwanni, za mu je tashoshin motoci, iyayen ƙasa ma duk za mu ziyarce su. Jiya mun ziyarci shi mai martaba Emir of Gusau, Sarkin Katsinan Gusau, a fadan shi saboda mu samu albarkan shi kuma mu samu shawarwari. Kuma ya yi na'am da wannan taro, ya yi na'am da wannan gangami da muke yi ko'ina, ya sa mana albarka. Za mu je makarantu. Duk makarantu za a je a yi wannan gangami saboda mene? Mu isar da waɗannan bayanai. So makasudin wannan shirin kenan da muke yi duk faɗin ƙasar nan har da ƙananan hukumomi ana nan kai kawo, da kuma 'yan jarida. Ku 'yan jarida, aikin nan in ba tare da ku ba, ba za mu samu biyan buƙata ba. Ko yanzu wannan bayanai da muke yi yanzu, in Allah ya yarda ko ina a jihar Zamfara ana nan ana sauraron mu.
To bisa wannan huɓɓasa da kuma tsare-tsare da kuka shirya aiwatarwa domin gangami da wayar da kan al'umma, a cikin manufofin da kuka sanya a gaba kun yi maganar tsaro. Lura da cewa ita jihar Zamfara kusan in ce za a iya cewa ita akan gaba da in dai aka zo ga matsalar tsaro. Kuma shi wannan gangamin naku zai kasance an yi shi ne a dukkanin, ban san musamman mutanen karkara da abun ya fi shafa. Ko ya za ku yi, wane hanyoyi za ku bi wajen ganin cewa saƙon ya isa gare su?
Eh, kamar yadda na faɗa maka, muna da jami'o'in duk a ƙananan hukumomin ƙasar nan. 774 muna da jami'ai na hukumar wayar da kai ta ƙasa. A dare ko rana an kira su a shirye suke. Kuma hikiman da muke mafi akasari, yawancin wanda suke waɗannan ƙananan hukumomi daga wurin suke, sun san yanayin wuraren da sauransu. Za su yi tarika da masu unguwanni, hakimai, za su je tashoshin motoci da kasuwanni, kuma za su yi yekuwa ma. Wato muna kiran a fito kamar mutane su san cewa ana wannan gangamin, saboda san cewa ana tare da su, a masu bayanai, za su yi tambaya kuma za su ansa. So hanyoyin kenan, kuma su ma za su je makarantu. Jami'anmu wanda suke ƙananan hukumomi, su ma duka za su je makarantu, za su ziyarci makarantu su isar da waɗannan saƙonni. Kuma yanda ka faɗa, musamman jihar Zamfara, wato in dai za mu duba ana cin galaman waɗannan mutane wanda suke tada zaune tsaye. In ka lura an ci galamansu a wani gefe, sai su tashi a wurin su koma kuma inda ba a tunanin ba za su je. Kaga ba kamar da ba. Yauwa, kuma saboda ƙoƙarin da shi shugaban ƙasa da yake ta yi da ɓangaren tsaron nan, ba ma nan Zamfara ba kaɗai, Arewa maso yamma da arewa maso gabas. Kuma yana ingaza ma, yana ƙarfafa ma sojoji, saboda a kwanan nan ma sojoji kusan 15,000 an baza su a rukunonin ƙasar nan saboda a ga cewa an cimma wannan ƙalubale da muke da shi. So ƙoƙarin da muna so mu faɗa mutane, an samu bayanan sirri, saboda yawanci za a ga mutanen da suke wannan abu muna tare da su a unguwa. In an samu bayanan sirri da aka san inda mutanen suke, a kai ma a faɗa mai anguwa, mai anguwa zai faɗa ma hakimi, hakimi zai faɗa ma babban sarki. Kuma a daina yaɗa jita-jita, a je majalisa ana faɗan ƙarya da ƙage. Yawwa, ka je ka ba da bayani an tarar ba haka ba, to kaga baya taimako. Yawwa.
To, a cikin manufofi da kuma tsare-tsare ta wannan gwamnati, kusan akwai wani shiri na musamman wanda aka hito masu ɗalibai, wanda ana ba su kaman bashi na tallafin karatu.
Tabbas.
Ya za ka bayyana tasiri ne da kuma irin yadda su, musamman munan jihar Zamfara, da yawa za ka ga wasu ƙila ɗalibai ba su yi ƙoƙari wajen cin gajiyar wannan shiri ba?
Wannan ƙofa buɗe ne, shi yasa muna wannan gangamin. Kuma gwamnati na tarayya, a shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito da wannan tsari saboda taimakawa marasa galihu. Za ga yaro ya samu jarabawa mai kyau na WAEC, NECO, iyayen ba ƙarfi. Shi ne ya fito da wannan tsari na lamuni na ɗalibai wanda muna kiran shi NELFUND. Wanda ɗalibi in yana son wannan kuɗin, kai tsaye ake biya. Amma akwai matake-matake. Ana zai iya rijista ta yanar gizo. Yanar gizon nan shine wanda zan kira shi in ɗan haɗa da Turanci, ana https dot slash nelfund.gov.nigeria. Kuma in ya shiga wannan yanar gizon, zai rijistan JAMB number shi, zai rubuta, zai tura NIN number shi da kuma BVN number shi. Kai tsaye zai samu wannan kuɗi, kuma za a biya kuɗin nan ga makaranta na rijistan shi. A yanzu, saboda in faɗa maka, wannan shiri ana ta yaba mashi, ɗalibai kuma suna ta shiga. Aƙalla a yanzu abin da muke da shi a ƙasa, sama da ɗalibai 600,000 sun amfana ga wannan shiri.
A jihar Zamfara ko a faɗin ƙasa?
Duka faɗin ƙasa. Duka faɗin ƙasa. Kuma ita an kuɗin da aka fitar an bibbiya musu wannan, wanda suka amince suna so su mori wannan shiri, biliyan 59, 59. So muna wannan gangami ne kamar yadda ka faɗa, ba abun mamaki ba waɗansu ɗalibai a nan jihar Zamfara ba su sani ba. Dama ne, dama ne, shi yasa na faɗi yanar gizon nan. Dama ne su je yanar gizon nan su tura bayanan da abin da ake buƙata kai tsaye, ba wani katsalanda, za su mori wannan shiri. Yawwa, kuma mun lura akwai ana ta samun ci gaba. Za ka ga yaro ya yi shekara 5 ba kuɗin makaranta, da fitowa da wannan shiri da shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fitar da shi, yara yanzu ana ta tafiya makaranta. Kaga ba ƙaramin ci gaba. Musamman mu ma arewa, kaga za ka ga yaranmu ga karatun amma iyaye ba ƙarfi.
Ba ƙarfi, gaskiya.
Ga takardun sai dai a yi ta kallon su. So mu mori wannan daman. Musamman ina so in kira ga al'umman jihar Zamfara, iyaye mu mori wannan dama, mu tura yara su ƙara karatu. Shi karatu yana da muhimmanci. Karatu ya wuce magana aiki. Duk wanda ya karatu, ko rayuwarsa za ka ga daban ne, nazarinsa daban ne, hulɗansa da jama'a daban ne, kuma akwai ci gaba a anguwa. Zai kawo shawarwari na gari. Ba zai je ya yi ta'asa ba, ko mafi akasari ba aikin yi, shaye-shaye da sauransu. Yawwa. So wannan yana cikin shirye-shirye da gwamnati ta kawo shi, shi yasa mun sa shi a cikin shirye-shirye na shi wannan gangami da muke yi, manufofin gwamnati. Yes.
To, lura da cewa bayan shi wannan shiri, yau ko kana da karatun, to yana da kyau a ce kana da kasuwanci ko kuma wata madogara.
Tabbas, tabbas.
Wani tsari aka yi na ganin cewa an ƙarfafa wa al'umma wajen samar musu hanyoyin da za su samu, wato kuɗaɗen da za su yi kasuwanci domin su tsaye da ƙafafunsu?
Akwai shiri da gwamnati da duk yana cikin manufofin gwamnatin yanzu za ta ƙara faɗaɗa shi, wanda shiri ne na taimakon jama'a. Akwai abin da muke kira Trader Money, ana kiran shi GEEP 2.0, Government Enterprise Empowerment Program. So gwamnati tana ƙoƙari ta ci gaba da wannan shiri domin mun lura akwai an shiga ƙauyuka ƙauyuka ana ɗaukan sunaye na marasa galihu, wanda in an je anguwa, ni jami'i da na je ina so in tantance waye marasa galihu, ba ni zan tantance ba. Kaman kai a anguwanka ka san wanda har tun safe da ranar da dare ba a iya samun abinci da zai ciyar da iyalinsa. A anguwa an sani. To duk ire-iren waɗannan an ɗauke. Wani kaga gidan shi ma ka san fatara ta mashi katutu. To a yayin waɗannan tarika masu anguwa za su ce wani wani ya kamata shine zai shiga. So an yi wannan rijista, wanda rijistan nan an ɗauki sunaye irin marasa galihun nan, kuma suna moriya, ana taimaka masu da wannan da kuɗi. Kuma shine gwamnati ta ga ya dace ɓangaren Trader Money wanda ya shafi duk sana'a za a ci gaba da taimaka musu. Da kuma kamar mu arewa mun gaji noma, shi muna kiran shi Farmer Money. To gwamnatin nan a cikin wannan shiri za ta ci gaba da wannan taimako saboda ga ana yi da kowa, ba kowane ɓangare ba. In ka zo kamar yadda ka faɗa taimako, musamman na so ka tambaye ni yaya ɓangaren matasa.
Eh, ƙwarai.
Matasa, akwai asusun jari na matasa wanda ma'aikatar matasa ta tarayya ce ke da alhakin gudanar da wannan shiri, kuma tare da sauran masu ruwa da tsaki. An ware naira biliyan 110 saboda wannan shirye-shirye. So a wannan shiri ana ƙoƙari ne za a tallafa wa matasa, za a tallafa wa matasa ɓangaren abin da ya shafi sana'o'i, abin da ya shafi mai faci, mai aski, abin da ya shafi mai walda, duk wani sana'a da ka sani, duk wani sana'a da ka sani, mata masu masa ne, masu ɗinki ne, da masu duk kowane ɓangare. Wannan shiri yana ƙoƙari, ana nan ana ƙoƙari za a taimaka musu saboda mene? A ga cewa kowa ya samu abin yi. Saboda zaman kashe wando shi yasa za a ga yanzu za a zo sai a yaudari mutum ya fara abin da bai kamata ba. Gashi za ka ja yana cewa wani da muna ganin shi mutumin kirki a unguwa, a sai ya shiga wannan. To amma mutum ya samu abin yi, kana da ɗan sana'a, za ka samu sisi, taro, kwabo. To kullum kana in ka tashi da safe ka roƙi Allahnka, ƙoƙarinka ka tafi ne. To wannan yana cikin manufofin wannan gwamnati na President Bola Ahmed Tinubu na ƙoƙari za a taimaka ma matasa. Kuma shirin na nan kai tsaye. Yawwa.
Ban katse hanzarinka ba a cikin bayanan
Kuma ka yi haƙuri, akwai asusun koyar da sana'a, wato ITF kenan. Shi ma duka ya shafi ɓangaren sana'a kenan. Yawwa, ita gwamnati ma tana wannan shirye-shirye. Duka za a yi ƙoƙari a taimaka masu sana'a.
To duk cikin waɗannan tsare-tsare naku da shirarwa na waɗanda za a taimaka ma matasa da sauran masu ƙananan sana'o'i, al'umma za su so su fahimci shin bashi ne za a ba su ko ko a'a tallafi ne kyauta wanda za a ƙarfafa maka don ka tsaye da ƙafafunka?
Eh, kamar yadda nake son faɗa maka, ana shirye-shiryen ne. Yawwa. Ana shirye-shiryen ne, yanzu za su fito da wannan tsari. Yawwa. Shi yasa na faɗa maka ma'aikatan matasa ne na ta tarayya take wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda na faɗa maka, ita asusun koyar da sana'a, Industrial Training Fund, su ma suna nan suna wannan shirye-shirye. Duk za su fito da tsare-tsarensu. Kuma kamar yadda na faɗa maka, ai su ma za su amfani da masu ruwa da tsaki. In an yi maganar ruwa da tsaki, ya shafi kowa da kowa. Kamar a ƙungiyoyin da muke kiransu masu zaman kansu, civil society organization, iyayenmu na ƙasa, Shugabannin addinai, ƙungiyoyin matasan ma duk za a jawo su, ƙungiyoyin mata za a jawo su. Kuma ina son faɗa maka, ana tafiya da kowane ɓangare da masu buƙata na musamman, person with disabilities. Kowane ɓangare za a jawo saboda a tabbatar an tafi tare a tsira tare. Yawwa, ba za a bar kowa ba. So ana wannan tsare-tsaren.
Na'am. To bari mu dawo cikin yanayin da muke ciki yanzu, lura da muna cikin lokacin damuna, wanda kuma ana yawan samun ambaliyar ruwa.
Tabbas.
So wani tsari aka yi na ganin cewa al'ummomin da irin wannan ibtila'i ya aukawa an taimake su kuma an samar da matakan kariya?
Tsarin kenan, matakan kariyan kenan. In baka san da abu ba, abu zai zo ya same ka, hume ka. Shi yasa hukumar wayar da kai ta ƙasa ta fito da wannan gangami na rigakafin ambaliya da shirye-shiryen bala'o'i. Ana ƙoƙarin gangamin da muke ta yi, muna ƙoƙarin mu faɗa ma jama'a daina toshe magudanun ruwa, a riƙa buɗe su, kuma mu daina saran itatuwa barkatai, mu yi ƙoƙarin dasa itatuwa. Kuma akwai wata hukuma da muna kiranta NiMet, ita tana ba da bayanai. Su aikinsu su duba jihohi kaza wannan ambaliyar ruwa zai same su. To in sun ba da waɗannan harsashen, mu amfani da shawararsu, kar mu biris da su. Shi ya sa mun fito da wannan gangami, za muna faɗa ma jama'a lokacin da suka fito da waɗannan bayanai, shawarwarin nan mu yi amfani da su domin mu kaucewa waɗannan bala'o'i. So kamar yadda nake faɗa, akwai jihohi da dama wanda ya shafe su daga baya kafin wannan lokaci. Akwai Niger, Kogi, Rivers, Anambra, Bayelsa da sauransu. Kai a wannan wata da za mu shiga zuwa watan 10 akwai jihohi da dama da suna ciki. Jihar Zamfara ma tana ciki a jihohin da su NiMet ɗin sun ba.
Wannan sun ka ba da hasashe.
Eh, jihar Zamfara ma tana ciki. To mun zo da wannan gangami, ita gwamnatin jihar Zamfara da hukumomi da ya kamata a fara zuwa a duba waɗansu wani wurare ne wannan NiMet ɗin ta bayar, a fara ziyararsu su yi ƙaura na wucin gadi ga wannan wuri. Kuma a yi ƙoƙari hanyoyi ana buɗe hanyar ruwa. Tsakani da Allah, bara na zo nan jihar Zamfara, da na sake zuwa na ga ci gaba. Duka hanyoyi za ga kwalbatoci ana yin su, ga hanya ga kwalbatoci. Kaga ruwa ya zo zai tafi. To muna gangamin nan za mu yi kira ga duka mutanenmu na karkara, dalla anguwa a bubuɗe hanyar ruwa, kuma shara kara ɗiba shara a jibge inda magudanar ruwa zai samu hanya. Shi ruwa ba a tare mashi hanya, in ya zo tafiya zai yi. In ya zo ya tarar da wannan shara, zai buɗe ne, ba zai shiga gidaje. So gangamin da muke yi shine mutane a yi yanda za a daina zuba shara a magudanan ruwa, kuma a riƙa buɗe su inda ya kamata, saboda Allah ya kare mu. Ya fi a ce ka san da bayani da baka sani ba. To shi yasa muka bazama, kamar yadda na faɗa maka, duka jami'anmu a ƙananan hukumomi suna nan suna ta tuntuɓa, duk ƙauyuka za su shiga su tabbatar sako ya isa ga ko'ina.
Na'am, to da yake lokaci na ɗaga mana hannu, a gurguje za mu so wanne saƙo gare ka ga gwamnati da kuma al'ummar jihar Zamfara?
Eh, sako da zan bayar ga al'ummar jihar Zamfara, su ba jami'anmu haɗin kai a duk wuraren da suke ƙananan hukumomi 14, za su ba da waɗannan bayanai. In sun kira su tarurruka, su taimaka su halarta. Wurin dagaci ne, wurin hakimi ne, wurin mai anguwa ne, a tashoshi, motocin tasha, tashoshinmu da kasuwanninmu, duk inda za su je a makarantu, a saurare su, a ba su haɗin kai. Kuma mutane su je su tambaye su abin da ba su fahimta ba. Mu aikinmu ne, shi yasa mu hukumar wayar da kai ta ƙasa mukan je mu zauna da mutane, ga gani ga ka. Yanzu zan maka bayani, ka tambaye ni. Kana da 'yanci ka tambaye ni, kuma hakkin al'umma ne mu ba su ansa. So shi yasa su je su halarci waɗannan taruka, su yi tambayoyi yanda ya kamata. Jami'an ma an ba su da tambayoyi, mun ce su kawo mana su, Za mu ba su ansoshin waɗannan tambayoyi. Kuma ina yaba ma ita gwamnatin jihar Zamfara da ba da goyon baya da take ba ofis namu, shi daraktanmu Aminu Ibrahim na hukumar wayar da kai ta Zamfara da kuma ƙananan hukumomi da ciyawominsu, duk suna ba jami'anmu goyon baya, su ci gaba da ba mu goyon baya. Wannan aikinmu na hukumar wayar da kai na sadakarwa ne, a tafi tare ne a tsira tare. Mu je tare, shi yasa ba ma so a ce ba zo jihar Zamfara ba, ko ina su samu wannan bayani. Yawwa.
To, muna godiya sosai, ranka daɗe, bisa shigowa kuma ka karɓa wannan wato gayyata a cikin wannan shiri mai albarka. Da fatan idan kuma aka sake kalato wani abu, za a zo a sake mana baje koli domin a wayar da kan al'umma dangane daga tsare-tsare da kuma shirarwan gwamnati. Masu kallon mu da sauraron mu, da fatan kun amfana kuma kun ilmantu dangane da wannan shiri da muka gudanar a wannan mako. A madadin kowa da kowa, ni da na shirya na gabatar, Bello Sani Maradun, nake ce maku Allah ya kai mu wani makon lami lafiya.
Amin.